Dukiya mai tarin yawa, manya-manyan kuɗaɗe kimanin naira na miliyan 10. Yau Juma'an nan 13 ga watan Fabrairu mun fitar ma wata mata a nan Najeriya, jihar Kano, dukiya na miliyan 10, kuma kuɗaɗe sun fita, alhamdulillahi, kuɗi sun isa gare ta lafiya. To kai kana namiji, me kake yi? Ka daure ka kalli wannan sirrin daga farko har ƙarshe domin ka aikata shi, kai ma ka mallaki miliyan ɗai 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 har miliyan 10. Musamman ga azumi yana ta kawo kai, ga hidindimu, ga uzurruka daban-daban, ko ana bin ka basussuka, hidindimun gida da sauran abubuwa, ko ka ƙara jari, ko ka buɗe sana'a, ko ka dawo ƙasarku ko gidanku ko garinku ko jiharku, ka zo ka yi azumi, ka yi sallah cikin iyalanka. To wannan sirri ne mai sauƙi kuma mai ƙarfi, kuma sirri ne wanda ba ya da wata wahala. Cikin awa 2 zuwa 3 za ka kammala wannan sirrin. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka, da masu kami bincike da tambayoyi, da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya da sauran mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya ga masoya, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Idan yau ne farkon zuwan ka, daure ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asiranmu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingiman sirrika, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri wanda za ka fitar da miliyan 10 a cikin sauƙi cikin awa 2 zuwa 3. Wannan sirri ne mai ƙarfi, mai kyau sosai sosai. Mu mun yi, mun ba da, an yi. Yadda ake yin wannan sirrin, abubuwa ne guda uku ake so ka samu. Abu na farko shine kaucin gora da kaucin mangwaro, su za ka samo sai ka dake su. Sai ka zo ka samu bucket mai marfi, sai ka zuba wannan kauci duka. Sai ka je ka siyo turaren ka na ra'asul jinni guda ɗaya, modin ɗin Turkiyya ne. Ra'asul jinna yana da hoton wani aljani a jikinsa, modin ɗin ƙasar Turkiyya. Akwai Indiya, akwai Saudiyya, to Turkiyya shi ake so. Shi ma sai ka zo ka juye shi cikin wannan bokiti, sai ka rufe, sai ka dawo gefe daidai 12 na dare. Sai ka fara lazumin ka na ajib ya ra'asul jinni, ajib ya ra'asul jinni, ajib ya ra'asul jinni, ajib ya ra'asul jinni. Za ka yi wannan lazumi ne ƙafa 300,000, kar ya wuce kuma kar ya gaza, bai kai ba. Da ka kammala nan take ka buɗe wannan boket, za ka samu adadin kuɗaɗe na miliyan 10.